Billahi samiul alim mina shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau muna ɗauke ne da wani sirri na rusa makircin maƙiya da maida masu da makidansu da kuma ɓata duk wata ƙullalliya ko makida da aka ƙulla a kanka. Kamar yadda muka sani, so da yawa idan mutum ma'aikaci ne, za mu ga a wuraren aiki ana samun irin wannan. Wani na nan kujeranka yake nema, wani na nan yana son su ya raga baka da inda kake cin abinci, wani na nan yana son su ya cutar da kai ko da ko baka masa komai ba. Kai baka damu da wani ba, amma wannan nan ya damu da kai. Haka kuma idan mutum ɗan kasuwa ne, wani na son ya raba ka da kasuwancin, wani yana son ya raba ka da jama'a da kake mu'amala da su, wani yana nan yana son ya ganka cikin matsanancin hali ko cikin kunci ko cikin damuwa. Shi babban gurin shi kenan, ta yiwu ma abin da yake sa shi farin ciki kenan, saboda hasada da hikido da ya kulla ma kansa. Haka ko da ko a unguwa ne, kana zaune lafiya sai ga ana kulla maka sharri. Duk inda kake ana samun irin wannan. To ya za a yi ka rusa makircin su? Ya za a yi in suka kulla su ba za su yi nasara ba? Ya za a yi duk wanda ya kulla ma sharri ya koma kansa? To shine a cikin wannan bidiyo za mu maku bayani. Kamar da yadda muka sani, annabin rahama, fiyayyen halitta, annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana cewa addu'a'u salahul mumin, addu'a ita ce takobin mumini. Don haka in ka riƙe wannan addu'a da za mu gaya ma, ka ɗauke ta lazan kullum kana karanta, duk wanda ya shirya ma maƙarƙashiya kowaye ne sai ya koma gare shi, kuma ba zai yi nasara ba. Kuma addu'an yana da sauƙi sosai. Addu'an na da sauƙi sosai. Me yasa yake da muhimmanci mu riƙa yin wa'annan addu'o'in? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wa kullu zu ni'matan hasud, duk wanda Allah ya ma ni'ima yana da mai masa hasada. Wani lahiyanka ne kawai baya son ya ganka cikin lafiya, yana jin damuwa ya ga ka sa kaya mai kyau, yana jin damuwa ya ganka kana yawo cikin ƙoshin lafiya, yana jin damuwa ya ga 'ya'yanka, yana jin damuwa ya ga duk wata abin alkhairi ya same ka. Shi yasa bai kamata kai ma ka zauna ba, bai kamata ka kwanta ba, kai ta addu'a, duk wanda ya nufe ka da sharri Allah ya maida masa. A taƙaice, ba tare da na cika mu da surutu ba, ga addu'ar kamar haka. Ayan Alƙur'ani ne. Aya ta farko ana son ka karanta ta kafa 71. Wannan aya ko ita ce wa aradu bihi kaidan fajahanna humul ahsarun, wa aradu bihi kaidan faja'alna humul ahsarun. Wannan aya tana cikin suratul wato Anbiya, aya ta 70 daidai a cikin suratul Anbiya. Za ka karanta ta kafa 71. Sai aya na biyu da za ka karanta ita ce ƙullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alallahi falyatawakkalul mu'minin. Ita kuma wannan aya za a same ta a cikin suratul Tauba, aya ta 51. Ana karanta ta 51. Aya ta farko wa radu bihi kaidan a 71. Aya ta biyu kullum yusibana illa ma kataballahu lana zuwa ƙarshen aya, ita kuma 51. Haka za ka riƙa karanta ta da safe da yamma, da niyan duk wanda ya shirya makirci a kanka Allah ya maida masa. Kuma wayannan ayoyi, kamar yadda muka sani, Alƙur'ani ita ce mu'jizan manzon Allah babba. Alƙur'ani a ciki akwai waraka da samun mafita. Daga jin fasarar wayannan ayoyin zai taimaka ma ka san lallai duk wanda ya nufe ka da sharri, kai da ka riƙe Allah kake koma al'amuranka ga wurin Allah, to Allah ne zai maida masa. Aya ta farko fasaranta ita ce sun yi nufin makirci a kansa, sai Allah ya sanya su suka zama taɓaɓɓu. Wato sai suka kasance taɓaɓɓu, ba su yi nasara akan makircin da suka shirya a kansa ba. Aya ta biyu kana cewa ne ka ce babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana, kuma shi ne mai kare mu. Ga Allah mumine suke dogara. Kaga ka mai da al'amarin ka kuma nemi kariya a wurin Allah. Wayannan ayoyi guda biyu na Alƙur'ani mai girma mai tsarki, a duk wanda ya riƙe su ko an masa makirci Ba za a yi nasara ba. Allah zai maida masu. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Idan wannan shine karan farkon ziyartar wannan channel mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Ku yi sharing wannan bidiyo, wannan nan yana ta fama da makirce-makirce, yana neman irin wannan addu'a domin ya riƙe, bai samu ba. Ta sandiyan sharing da kuka yi za a samu a amfana shi. Allah ya taimake mu ya kare mu da kariyansa. Da wannan 'yan kalmomi nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa nastaghfiruhu min kulli dhanbi innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum.